Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. A madadin mu'assasar Ambato, ni Muhammad Hafiz Abdallah nake gabatar da wannan bayani kamar haka. Sakamakon irin abubuwan da suke faruwa, musamman game da social media, wanda shine kasuwar take ci a yanzu a duniya baki ɗaya, na mutum ya shiga ya rubuta abin da yake so a cikin ɗaki kuma ya posting, babu ruwansa da irin abin da zai haifar, alkhairi ko waninsa. Wannan mu'assasa ta yi ƙoƙari tun a baya gurin gabatar da tsare-tsare irin wannan, amma dai a yanzu zan fara faɗin abin da yake a ƙasa wanda kuma zai fara aiki da wuri. Shine an buɗe groups musamman a kan manhajar WhatsApp wanda yake da sunan mu'assasar Ambato, shine mafi yawa, aƙalla ya kai 700 da wani abu. So kuma kowa zai shiga ya rubuta abin da yake so, lokacin da yake so, sigar da yake so, kuma ya isar. Ba kowa ne zai tsaya tunani ya ce wannan ba shine manhaja ko kuma tsarin tafiyar wannan mu'assasa ta ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ba kowa ne zai wannan tunani ba. Wani kawai duk abin da ya gani, tunda ambato ya gani, kawai an ambato ne suka yi, wanda wani ban ma sanya aka shiga group ɗin ba, wallahi ba mu sani ba. Muna tafiya ne akan tsagwaron shari'ar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma ni da kaina na ci karo da wasu abubuwan sai na zubar da hawaye, wannan abun ya aka yi suke. So da haka muka tsaya muka duba cewa groups da muka buɗe da kan mutum a shekarun baya, lokacin da abubuwa suka fara yawa, gaba ɗaya guda huɗu ne. Za mu ga Ambato group 1, Ambato group 2, Ambato group 3, Ambato group 4. Kuma bayan wa'annan to sai dai admin block, wanda daman admins ne kawai a ciki. To sa muka zo da wannan tsari, kuma kamar yadda zan faɗi yanzu, mun rufe dukkanin wani group namu na Ambato, wato ba rufewa ta dindindin ba. Rufewar da muka shine in ba admins ba, ba wanda zai posting a halin yanzu. Su ma wato wannan bai hana wani tura musu abin da yake so a posting wanda ya shafi ganin girma da yaɗa soyayya da kuma ƙarin kusanci ga Sayyidina Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallama, ko abin da zai jawo hankalin al'umma zuwa son manzan Allah ko ganin girmansa, ko abin da ya shafi wayar da kai kan wata mas'ala addini. To in kana da hulɗa da ɗaya daga cikin su, za ka iya tura musu, su ma sai su tura admin block su tattauna, sannan kuma su ga wannan ya kamata mu posting a guri kaza, ko kuma kasidun Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. So da haka wa'annan admins su ne zan bayyana yanzu, kuma a kowane group akwai wa'annan mutanen a ciki, a bisa jagorancin Sayyidi Alhaji Sufiyanu Dauda da kuma Malam Huzaifa Ibrahim Galadanci, sai Sayyidi Mustapha Ado Osi, sai Sheikh Malam Abubakar Shehu Habib, sai Malam Bunyamin Abuwar Ayagi. Daga cikinsu akwai ɗan jaridar mu Malam Ibrahim Muhammad Amali, akwai Sheikh Malam Harif Aminu, akwai Malam Mustapha Ambato, Mustapha Hamza kenan, akwai Saidi Fuad Yola, akwai Malam Yahaya Aitahir, akwai wanda suke mallakabi Super Admin, Malam Bello Baffa, akwai da yake garin Josko, sai Malam Aliyu Haidar Abuja, sai Malam Muhammad Ridwan wanda ake cewa Professor Kaduna kenan, sai kuma sai da Sumayya Ibrahim Raji. Wayannan su ne mutanen da za su dinga yin posting a dukkan group da ya gabata ko ce da ya kamata. Muna da bloggers guda biyu wanda su kuma su ne suke kula mana da website ɗinmu da kuma YouTube channel ɗinmu. Sannan wayannan wato admins ɗin, muna da group da muke so mu gabatar mai suna Ambato Global Network, wanda za a ba su members mutum 200 wanda za su dinga gabatar da shirye-shirye duk sati duniya. Wato kowace rana zai zama akwai abin da za a isar na saƙon wayar da kai ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko saƙon da addinin Musulunci addini ne wanda ke thaqif ƙwarai da gaske. So akwai abubuwan da muke so mu gabatar da shirye-shirye kala-kala a cikin wayannan groups ne. Misali, Rai da Rabo, wanda zai dinga koyar da yadda sana'o'in dogaro da kai za su zama ga al'ummar Annabi, musamman sha'irai.
Masu yabo ga halar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi. Akwai Gyara Kayanka, shi ma shiri ne wanda za a dinga gabatar da shi a cikin waɗannan groups ɗin. Akwai Rayuwar Gobe, shiri na ƙananan yara, za dai a gani. Akwai Hikima Azanci, shi kuma tattauna ne za a dinga yi da mawaka a ajima topic, a ce kai wata magana da ta shafi wannan abin kai tsaye ba tare da kana da irin wannan kasidun ko waƙar a baya ba. Akwai Farar Kujera, shi ba dinga tuna ga mutanen da suka yi nasara a baya kuma suna nan a raye, kamar dattijanmu, shehunanmu, malamanmu, mukaddamanmu, ya aka yi mutum ya samu cimma wata nasara a rayuwarsa, so zai faɗi don yan baya su koyi. Akwai Taskar Ambato, shi kuma za a dinga ɗauko kasidun da wannan masu sate ne, ana fashin bakin su, kuma ana yin bayani ga wasu koyayyun abubuwa da ba a gane ba. Akwai Wuƙa da Nama, shi kuma wannan program ne wanda ya shafi zamantakewa. Za dai mu gani sai abin da aka gani kawai a cikin wannan shirye-shirye in Allah ya so yarda. To wannan bayan nufin wai sauran groups da suke biyarin suna Ambato a sauran social media sectors mu ce duka babu ruwanmu da su ko kuma ba mu ƙaunar su ko ba mu san su. A'a, ko ɗaya, wallahi ko ɗaya. Karkari kawai dai wa'annan su ne wa'anda mu muka buɗe kuma su ne za mu iya controlling, wanda in an ga abu daga ciki ai daga wannan ranar da nake wannan bayani, so mu ne muka isar da saƙon. Kamar kuma zan iya cewa idan an duba group ɗin, don wani zai iya zuwa ya sa, tunda suna ne kawai, ya sa Ambato group 1 ko Ambato group 2 ɗin, to sai a duba su admins ɗin. Ɗaya daga cikin wa'annan mutanen da lissafa ne, in ɗaya daga cikin su ko kuma ɗaya suna ciki, to lallai namu ne. Musamman a ce a duba kamar ni ina cikin admins ɗin, to da yawa waɗanda nake da suna da namba na, sai su fara duba su gani cewa ni ne admin. Sannan an yaba ciki zaka iya kira na a waya cewa wannan abin da aka yi official group ɗin Ambato ne, za mu sanar da kai. A Facebook haka akwai abubuwa da yawa waɗanda ake relating ɗinsu to Ambato Foundation, amma za ka ga cewa an ka duba baka ma san wanda yake ba. So masoyi ne, to amma wani bai cika sharɗan soyayya ba. Dalili shine zai iya yin abin da bai cikin manufarka kuma ya sa a matsayin kai ne. Ni kai da akwai da sunana da yawa, za ka ga sunana sosai da hotona a Facebook, an ce kuma wane, kuma ni ba ni ba ne, ban ma san waye yayi ba. Sai kai bincike sai kuma gano wasu mutane ne daban wa'anda wani sai ya shekara ɗaya bai ganka ba in ba tarurrukan maulidi ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sai ka rasa gane ya zaka yi da abin masoya manzon Allah. Sannan a wannan ɓangaren na Facebook shi ma muna da official wato group namu, ko in ce official Facebook account namu guda biyu ne kadai. Akwai Ambato Foundation sunansa ne, su ma suna da yawa, amma namu ɗaya ne. So shi ma za a duba a ga wani mutane ne a ciki ko menene a ciki. In dai an ga abu ya sauka daga shari'ar manzo Allah, wallahi ba mu ba. So na biyu kuma Ambato TV, wanda shi ne shahara, shi kuma daman ba mu taɓa samun matsala da shi ba. So duk kuma abin da saboda control cikakke muna da shi a kansa. Wannan shi ne takaitaccen sanarwa da muke so mu yi a madadin wannan cibiya mai albarka. Muke wa 'yan uwa da yawa fata alkhairi da kuma taya mu alhinin halin da aka tsinci kai a duniya baki ɗaya a yanzu, da musamman wannan jiha ta mu ta Kano mai albarka da ƙasa baki ɗaya. Ubangiji Allah ya duba soyayyar da ke tsakaninsa da Sayyidina Rasulullahi, ya ji tausayin mu, ya rangwanta mana, ya yafe mana. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Masu salam ala barkatullah.